Abin mamakin Najeriya da 'ya'yanta baya karewa. A kowace rana muna tashi da labarai masu ban mamaki, wasu masu ɗaura kai, wasu masu ban dariya. Wannan shine halin Najeriya da 'ya'yanta. Wani mai rubutu yana cewa a duk ran da aka rasa 'yan Najeriya an yi asarar 'yan kwamiti. Wannan halin namu bai takaita kan talakawanmu ba har da shugabanninmu. Kullum abubuwa za ka riƙa ji daga gare su suna baka mamaki, su baka dariya ko su tayar maka da hankali. Sheikh Muhammad Albanin Gombe, Allah ya masa rahama, ya kokwanta game da wani rahoto da BBC ta haɗa cewa Sanata Muhammad Sani Musa ya yi mamaki game da yadda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gayyaci tawagar 'yan rakiya zuwa ga taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar har mutum 100, waɗanda da yawa daga cikin waɗannan mutanen waɗanda dama sun halarci wannan taro ne a shekarar da ta gabata. A cewar shi kansa sanata a wancan rahoto da BBC ta haɗa, shi kansa da ya ga a talabijin ana nuna su sai da ya ji kunya, musamman da ya duba irin halin da talakawan Najeriya ke ciki, amma kuma aka ɗebi wannan gungu na jama'a aka tafi da su. Yawan tafiye-tafiye ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake tuhumar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yi tun daga lokacin da ya hau mulki har zuwa yanzu. Yaya kuma idan hakan ya haɗa da ɗaukar nauyin wasu adadi na mutane wanda adadinsu har ya kai mutum 100 zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ba a buƙatar su a wajen taron kwata-kwata? Cikin fushi da ɓacin rai, Sheikh Muhammad Albanin Gombe ya caccaki mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da tuhumar gwamnatinsa da wasa da dukiyar al'umma a daidai lokacin da yunwa ke kashe 'yan Najeriya. Ambaliyar ruwa ke rusa musu gidaddaji, mata da yara ƙanana suna gudun hijira tsakanin makarantun firamare da wasu ma'aikatu na gwamnati. A ce ana ɗibar irin waɗannan kuɗaɗen ana tafiya wasu ƙasashe, mutanen da suna da komai na rayuwa babu abin da suka rasa, a ɗauke su a biya musu kuɗin jirgi a kai su wata ƙasa su sha iska kawai su dawo. Menene mafita daga wannan ƙasƙancin da muke ciki? Ku saurari Sheikh Albanin Gombe domin ya baku amsa a cikin wannan huɗuba da ya gabatar.
Ƙasar da ta ƙi hawa sai shi shugabannin sun ƙi abin da ya kamata. Yanzu ɗazun da nake gani BBC ta yi kari, wai 'yan majalisa suna surutu da su fa da sauran fa duk tara ce ke dukan goma, amma su da kansu sun ga abin da aka yi bai dace ba suna surutu, suna cewa wai dan me yasa shugaban ƙasa zai ɗauki akalla kusan mutum 100 ya tafi da su taron United Nation a America. Mutum 100 jama'a, mutum 100 nan, mutum 100 nan in kowa akalla abin da za a kashe masa aje a dawo ya kai miliyan 10. Don Allah miliyan 10 sau 100 miliyan nawa ce? Miliyan 1000, miliyan 1000 nawa ne? Mutum 100. A watar waya an ce kaf duniya da ta tafi wannan taron babu ƙasar da ta ɗebi taron yuyuyu ta tafi da su in ba Najeriya ba, saboda mu muke da kuɗin banza. Mutum 100. Saboda haka ba su ne a gabanku ba. Wannan ƙur'anin wallahi tallahi shine mafitata da kai wallahi. Ba abin da ya dame su da ku. Mutum 100 nan abincinsu, abin shansu, gurin kwanansu, estakwaɗinsu, don duk wanda zai fita zai tafi yi wa ƙasa aiki ne. Don haka akwai abin da za a biya shi na musamman banda salarinsa idan yana da ofis. Kuma su 100 nan fa ba duk za a bar su shiga majalisar ba, wasu su duk suna can suna kwanta. Shi shugaban ƙasar ne da wasu 'yan ƙwararru za su shiga, kawai su sun je sun kwanta. Kusan mutum 100. Ɗazun nan BBC take kariya to 'yan majalisa su kansu abin ya ba su haushi suna ta surutu. Wannan fa ita ne ƙasar da muke ciki jama'a. Ba tausayi, ba hangen halin da mutane suke ciki, ba tunanin ya za a yi irin waɗannan kuɗaɗen a samar da su a taimakawa waɗanda yanzu ga nan ruwa sai rusa gidajen mutane yake yi. Ka je jihar Jigawa ka ga yadda ruwa ke cinye mutane malam. Gari guda, ƙauye guda ka samu ruwa ya kwanta akan ƙauyen, ko irin rufin gida wallahi baka hangowa. Rufin gida wannan wallahi baka hangowa. Mutanen ba sai in dama gidan ya suke. Buyutun wa hiya khawiyatun ala urushiha. In ka kalli gidajen dama can da su da rusassu ma'anarsu kusan ɗaya ne. To ruwa zo ya ƙara kwantar da su ya danne su, ba gonar, ba gidan, ba abinci, ba kaza, wasu ma sun rasa rayukansu. Muna da manya-manyan masu dukiya a ƙasar nan banda ma gwamnatin kanta, amma ba wanda muka ji ya ɗebi kwano, ya ɗebi bulok, ya ɗebi siminti. An tafi irin waɗannan jihohin a taimaka waɗanda gidajen suka rushe. Yanzu ba maganar ma ina ne abincin da za su ci ba, ina za su kwanta haƙarƙarinsu. An nuno wasu a makaranta malam, an baza su a cikin makaranti na gwamnati suna zazzaune, sauro na cizon su, ƙwari na bin kansu. Ba mu da al'umma da take da zuciya wanda take tunanin ya za ta taimaka wa al'ummarta.
Masu kuɗinmu suna nan sun tara kuɗi kaman zai kashe su, amma babu abin da ya dame su da taimakawa, agazawa, tallafawa bayin Allah wanda suke cikin ire-iren waɗannan kunci, wanda la haula lahum wala quwwata illa billahi. Ba su da dabara, ba su da hikima, ba abin da za su iya wa kansu sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu na tallafi. Daga kaji suna motsi su, zaka ji wasu kuɗaɗe ne ake murkushewa, ake kashewa. Daga kaji sun yi haka, sun yi haka, wasu dukiyoyi ne na al'umma ake bin kansu ake turmishewa. Amma ku a matsayinku na waɗanda kuke 'yan ƙasar da guminku ake ci da jininku, kun haramta.
To duk irin waɗannan tuhume-tuhumen da ake wa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gami da irin waɗannan nasihohi da shawarwari da suke samu daga wasu daga cikin 'yan siyasa 'yan uwansu da kuma wasu daga cikin malaman addini, amma ma iya cewa shawarwarin ba sa samun shiga, domin kuwa tsawon lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake mulki har zuwa yanzu da 'yan watanni suka rage saba gwamnatin bata canja zani ba, domin kuwa abubuwan da ake yi dai su ne suke maimaita kansu. Sai dai kuma a gefe ɗaya akwai wani abu da yake da jan hankali ta yadda duk wanda zai soki gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana kuskuren da ake, sai ya yi ƙoƙari ya alakanta abin da wasu daga cikin mashawarta waɗanda suke su ne suke da haƙƙin gaya wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaskiya cewa ba sa ba shi shawara ta gari, wanda hakan yake nuni da cewa shi ɗin akan kansa mutum ne mai nagarta, amma ya rasa haƙiƙanin mashawarta ne, yana tare da wasu mutane waɗanda wataƙila ba talakawa ne damuwarsu ba, bukatun gabansu suke sha musu kai. Kamar yadda Sheikh Muhammad Albanin Gombe ba mu shawara, komawa mu ga Allah shine mafita, riko da littafin Allah, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da aiki da su, sauraron wa'azozi da nasihohin malamai game da kwatanta kan a cikin ayyukanmu. Wannan shine zai da mana da farin ciki da jin daɗi a cikinmu. Abin da ba mu sani ba, alƙawari ne na Allah, in mun bi shi zai bana. Allah yana cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah madaukakin sarki ce Allah ya alƙawari waɗanda suka yi imani daga cikin ku cewa zai sarautar da su a ban ƙasa. Wannan alƙawari ne ya ɗauka cewa in dai mun bi Allah, Ubangiji subhanahu ta'ala zai ba mu tamkini. Sannan ma ba mu kaɗai ya farewa haka ba, ya ce kamar sakhlafa alladhina min qablihim, kamar da Allah ya sarautar da 'yan bayan su. Matakar mun ba Allah, Ubangiji subhanahu ta'ala zai ba irin mutanen da suke so su shugabance mu, ta yiwu ma mu din mu zama mu ne shugabannin. Sannan duk wata fitina da za mu gani a wannan rayuwar, azabar shugabanni, zaluncin su, rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, duk waɗannan fitintunu ne da ba su kai fitina cikin addini wacce muke gani ba. Amma yadda addini koma baya, ana yin abubuwa na rashin kyautawa, amma ba yanda za ka yi a matsayin ka na musulmi. Ana nema a halatta luwaɗi, maɗigo, ‘yan iska suna kafa sansani a ko'ina suna yaɗa sharri, amma ba wanda isa ya ce musu open. Duk musulmi yana jin ƙaiƙayin wannan, kuma wannan fitinar ta fi duk fitintunin da yake gani a cikin rayuwarsa ta duniya. Kaga kenan yana daga cikin abin da yake damun mu kullun shine ta ya za a yi a samu zaman lafiya, ta ya za a yi addinin mu ya samu kafuwa, ta ya za a yi sharri ya karanta a cikin mutane, banna ta karanta, ya zama da cewa ko ina ka je alkhairi ya game al'umma. Shi yasa Ubangiji da ya tashi sai ya kare mana wani alƙawarin, ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zai tabbatar musu da wannan addini da ya yarje musu da shi. Wannan addini na musulunci Allah zai tabbatar musu da shi, ya zama da cewa ko ina ka je addinin shi yake da sai ɗara, shi yake da rinjaye a cikin al'umma. Idan Allah ya mana wannan, ga sharaɗin da yake nema daga gare mu, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce su bauta mini kada su yi tarayya da ni da komai. Sharaɗin kenan. Allah ya ce wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wanda ya butulce bayan haka to waɗannan su ne fasikai. Kenan abin da Allah yake nema a gare mu shine da farko mu imani, mu aikata aiki na ƙwarai, mu gyara ɗabi'un mu. Allah zai taimake mu ya kawo mana shugabanci na gari, zai zaunar da mu lafiya, zai ba mu zaman lafiya, zai ba addinin mu izza da ƙarfi ya mamaye ko ina. Amma sharaɗin shine kada mu sake mu shigo da shirka. Idan haka ne kuwa, mu idan muka duba yanayin da muke ciki a yanzu, shirka ɗin ta zama kamar kyali a cikin wasu. A daidai lokacin da wasu suke nema su riƙa inkarin samuwar Allah a cikin, a daidai lokacin da a cikin mu wani yake da awar cewa komai Allah ne, a daidai lokacin da a cikin mu aka samu wasu suna cewa wanda ya mutu ba akan musulunci ba zai iya shiga aljanna. A haka muke sa ran Allah ya kawo mana gyara, a haka rahamar Allah za ta riske mu. Wallahi mun yaudari kanmu matuƙar ba mu yaƙi da shirkar da take yawo a cikin mu ba, mun yaƙi bidi'o'i daidai gwargwado da yanda za mu iya, to sharri zai ta yawa a cikin mu, ɓanna za ta yi ta yaɗuwa, kuma muna kallo ba yanda za mu iya. Alƙawarin Allah ne, sai mun kiyaye, Allah zai kiyaye mana. Ƙa'idar Allah ce, ya riga ya yi alƙawari, kuma Allah mai gaskiya ne, Allah baya karya alƙawarinsa.
Don haka ina kira ga 'yan uwa, lallai ne mu gyara halayenmu, kowa ya ƙoƙari ya gyara alaƙarsa da Allah. Kada mu jira mu ce wai shugabanni su za su gyara mana, mu da kanmu mu gyara abin da za mu iya gyarawa. Wallahi in muka gyara mun fi ƙarfin wani shugaba azzalimi, ko da ya zo zai zaluncin, tsoron mu zai Allah zai jefa a zuciyarsa. Amma yanzu an cire wa shugabanninmu ganin kwarjinin talakawa. Wani lokacin ƙarya ce za a tsula, kana ji kana gani, duk talakawan Najeriya sun san ƙarya ce, amma kuma babu wanda ya sai ce ofan. Iya abin da za a iya yi a fito ana kewaye-kewaye, wanda ma zai iya fitowa ce wannan magana ƙarya ce, a cikin barazana yake, ba shi da wani wato ko tabbas cewa ba za a iya kama shi ko a cutar da shi ba. Haka muke a halin da muke ciki a yanzu. Me ya janyo mana wannan? An cirewa shugabanni ganin kwarjinin mu da jin tsoron mu. Komai ana iya mana yanda aka ga dama, a sa mana dokar da aka ga dama, a zo da harajin da aka ga dama, a karya abin da aka ga dama, babu abin da za mu iya yi. Rashin zartar da hukuncin kisa da ake yi akan masu kisa a ƙasar mu kaɗai ya isa ya tabbatar ma da cewa shugabanninmu ba sa shakka komai a gare mu. Duk wahalar da za a jefa mu in zaɓe ya zo a ce ku fita ku yi ƙuri'a, kuma haka za mu fita mu ƙuri'a mu zaɓe su. To kaga wannan shi ma wata ukubar ce Allah ya haka nake ba mu shawara, komawar mu ga Allah wajibi ne, tuban mu, istighfarin mu tilas ne, gyara halayen mu shi kadai ne mafita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana zakatan mu da ayyukan mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya tsame mu daga cikin wannan hali da muke ciki, ya kama da gyara daga rahamarsa. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.